Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin bakonmu na mako. Shirin bakonmu na mako shiri ne wanda yake zagayawa lungu da sako domin ya ɗauko muku shahararru ko ɗaukakakku ko wanda suka samu nasarori a rayuwa. Yau ma muna ɗauke da wani celebrity, ko mu ce shahararre, wanda ya shahara a fannin waƙa a jihar Katsina. Na musu ka gabatar mu da kanka wurin masu kallo.
Eh to, kamar yadda aka sani, suna na Ahmad Kainuwa, aka Anti Uwale.
Aka Anti Uwale.
Kwarai da
So kafin a je ko ina dai, Malam Ahmad, muna so ka gaya masu kallon mu, ka dan ba su dan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Eh to, ni suna na Ahmad, wanda kuka fi kira da Kainuwa, kuma ni haifaffen garin Katsina ne. Na tashi a cikin garin Katsina ne, makaranta na tun daga primary har zuwa secondary a cikin birnin Katsina. Still yanzu haka ma muna high institution a cikin birnin Katsina.
A institution, irin kana makaranta gaba da secondary?
Kwarai da gaske.
Wani makaranta kenan?
Ina ICT.
Kitsim kenan, Katsina.
Kwarai kan.
Ok, na ji ka ce sunanka Ahmad, wanda aka fi sani da Kainuwa.
Kwarai kan.
Ina ka samu suna Kainuwa?
Kainuwa an samo shi ne fara waƙa dai na samu Kainuwa.
Ok, in aka ce Kainuwa ana nufin wani abu wanda Allah ya tsaya mawa.
To, kuma ba wai ni na sa ma kaina ba, like irin fans haka.
Fans ɗinka.
Eh, ƙwarai kam.
So Malam Ahmad, za mu so ka gaya masu kallon mu me ya jawo ra'ayinka har ka fara waƙa?
Ra'ayina akan fara waƙa?
Eh.
Ba wani abu ya ja ra'ayina ba.
Ba wani abu ya ja ra'ayinka ba, kawai ka tashi ni kanka kawai kana waƙa?
Gaskiya kusan haka zan ce. Na gani kawai na fara waƙa.
Harkar waƙa, wa ya kama hannun kai kaka studio ya ce ka fara waƙa?
Harkar waƙa ba wani wanda ya tsaya min, sai dai ina da wanda ya kai ni studio. Saboda ni da waƙa ina yi ne kawai in rubuta an ajiye.
Ka ajiye.
Ko kuma in yi in ba wasu.
So kaga kenan akwai wanda ya taɓa yi ma hanya kenan ka fara waƙa.
Eh, akwai wanda ya min hanya.
So za masu kallon za su iya jin sunan shi?
Akwai abokina Badoski.
Ba Badoski.
Badoski. Kware ka.
So shine kaman za mu
Gaskiya shine mutum na farko da ya ɗauke ni ya kai ni studio. Na je da niyyar zan yi waƙa. Kuma tun da ya kai ni har yau, wata ran mu je tare, wata ran in je ni kaɗai.
Har yanzu kuna tare?
Kware.
Kusan shekara nawa kenan?
Kai, da jimawa fa dan.
An kai shekara 15?
An kai, tun da tare muka yi firamare.
15. Tun lokacin kana waƙa a lokacin.
Eh, dan ko juma'an nan tare muka je masallaci.
Ok, gaskiya ne wannan. So masu kallo za su zo su ji shin Ahmad Kainuwa yadda yake fidda waƙoƙi da videos, yana da wani uban gida ne koko manaja za mu ce, koko wani wanda ke producing abubuwan shi?
Eh, a yanzu dai gaskiya akwai.
A yanzu akwai, amma a da fa?
A da babu.
To a yanzu waye kuma waye ke producing, waye ya tsaya maka?
A'a, wannan kuma ba sai ka ji ba, dan kusan ba ma ɗaya bane. Akwai jigajigai Kware ka.
Ok, ba ɗaya bane, suna da yawa kenan. Ba za ka so mu sani ba ne?
Wuce ɗaya wuce biyu ai sun
Ok, ba ka so mu sani ne koko ya akai?
Gaskiya sai nan gaba ba.
Shi wannan wani sirri ne aka ɓoye wanda ba a so.
Kware ka.
So yanzu a harkar waƙa da kake, za ka irin shekara nawa da fara waƙa?
Kai, da fara waƙa na na daɗe, zan kai shekara 7.
Shekara 7. A magana ka ta farko ka ce kun kai shekara 15 da fara irin abubuwa, ko rubutawa ake lokacin ba a fara zuwa studio ba?
Gaskiya lokacin ina rubutawa ne, in na rubuta in ba da ma. Wani lokaci ma in saida.
Ok, kana lyrics ɗin waƙa ka bada a siyar?
Eh.
A siya a baka kuɗi.
Ƙwarai
Ok, so yanzu tambayar mu ta gaba, muna so mu ji Ahmad Kainuwa yanzu ya yi waƙa kamar nawa?
Waƙoƙi na I think za su kai 30 something.
30 something. A cikin waƙoƙin wace ka fi so?
Waƙa ta? Da kwai wadda na fi so, da kwai wadda mutane suka fi so.
So za ka iya gaya masu kallon mu wadda ka fi so da wadda mutane suka fi so?
Eh, ni wadda na fi so wata waƙa ce can da ne da daɗa, Bigi Ganga. Dan tana cikin waƙoƙina na
Har dai kamar dai ni yanzu da na gaito ka, ban san waƙar Bigi Ganga ba. Ita ganga ake duka.
A dama shi ne ce ma da kwai wadda mutane ke so da kwai wadda
Ganga ake duka. To za mu so ka ɗan rera mana waƙar masu kallo su ji, ni ma in je ɗan nishaɗantu.
Eh to, waƙar Bigi Ganga zaka ji ina "Bigi ganga bara na ci ganda da romo."
Gaskiya ne, kana son cin ganda kenan cikin waƙa.
Ai ba ganda ba, da abin da ya shafi abinci.
Kai kana wurin, kai ma fan ne. A ce muna tare kenan.
247.
So wace waƙa ce wadda su fans ɗinka suka fi so?
Fans sai dai in ce in zaɓi guda wadda na ga sun fi so, amma duk waƙoƙi na fans
Suna so. Ok, to wace ce kake ganin sun fi mai da hankali akan ta?
Wata waƙa mene maki ne, waƙan da zaka ji na da ma azumi ya dawo na sai
Ita ce farko waƙa da aka fara kunna mun kusan shekara 2 da ta wuce.
Ta yi wannan waƙan.
Lokacin ban san ka ba, ana ta kunna mun waƙa, ana ta wani In ka mutu zan dawowa.
Eh, ai abin haka yake.
Nace to ai an mutu ba a dawowa. Kai in ka mutu zaka iya dawowa ne?
Ko da na To waƙan da ita ce kamar yadda ka ce tun baka san ni ba. Saboda abin da ke faruwa tun baka san ni ba.
Ka mutu lokacin Ka mutu, matacce ne kai lokacin.
Kash, wannan ma ka tsaya za mu zo gurin. Ina ma bayani. Ka ce waƙan tun baka san ni ba. To ina so in kai ka wani guri ne. Daman abin in dai baka san ni ba, to ka san waƙa ta.
Ka san na san waƙar ka a Eh, ban san ka ba.
In kuma ka san waƙa ta, To ni ma ka sani.
Ah, okay.
Ina ma ni cikin biyu sai dai ya zama ɗaya. In baka san ni ba, to ka san waƙar da Azumi ya dawo. In kuma ka san ni da ka san waƙar shi ke. Sai kuma magana da na ce ko na mutu zan dawo ko da na bushe kamar ɓawo. Wannan magana ce ne a soyayya.
Kalaman yaudara ne irin na soyayya.
Ba kalaman yaudara ba ne.
Kai masu kallon mu bayani.
Abin da yasa na ce ba kalaman yaudara ba ne, na yi su ne a cikin tsantsan soyayya, don haka ba wanda zai gane abin da nake ni. Wasu da yawa sun gane.
A ni gaskiya yadda na fahimta.
Mazu a saurara.
In na mutu zan dawo.
Kai a fahimta kake. Kamar da nace in na mutu zan dawo, magana haka take, tunda da yawa na sha kiraye kiraye da message da sauransu akan magana ko na mutu zan dawo, musamman comment section zage
Ni kaina an turo ma an ce in tambaye ka idan ka mutu dawo za ka yi ko ba ka dawo ba.
Tambaya ce Tambaya ce wadda har gobe ana yin ta.
Okay, to yanzu kana iya bada ansa ta yanzu?
Da na ce ko na mutu zan dawo ko da na bushe kamar bawo, magana ce ne ta tsantsar soyayya, ka gane? Ba kowa zai gane me nake ni ba.
Kai mana bayani da za mu fahimta.
sai masoyi.
Ni ma yanzu masoyi ne ai.
A kai ba masoyi bane.
To shi Kai masu kallon mu bayani, su ma suna so su fahimta.
In har baka gane me nake ni Masu kallon mu kawai tunani za su zurfafa. In dai kai kana so ana son ka, to zaka gane me nake ni da ko na mutu zan dawo. Ai ba wai da wani nake ba, da budurwata nake. Na ce ko na mutu zan dawo ko da na bushe kamar bawo, ta shirya yi man koyo, za ni sa ta a mota.
Shirya yi ma oyoyo.
A ba su shirya yi min ba, ta shirya yi mani.
Ita ta shirya yi ma oyoyo.
Kwarai da gaske.
Kana da tsayayyar budurwa kenan wanda kake so da kai ma waƙa?
Kai, sosai ma.
Ɗaya ce ita kaɗai tilo?
Da ya ce ma.
Masu kallon mu za su iya sanin sunanta?
A ba lalle kuma sai na yi.
Me yasa baka so ka faɗi? Baka yarda da A'a.
Wannan ra'ayi na ne. Ya ban yarda da kaina ba.
A to ka gaya masu kallon mu.
Ba sai kun sani ba, masu kallon mu.
Ok, to shikenan, tunda ya ce baya so a sani, bara mu wuce gaba.
Eh.
So a jihar Katsina akwai producers da yawa wanda ke mixing waƙa. Ya aka ce mixing, na san akwai su sosai. Waye ka fi jin daɗin aiki da shi?
Wanda na fi jin daɗin aiki da shi shine har gobe da shi nake aiki.
Waye?
KB Show.
KB Show. Ka ce KB Show wanda na sani shine ke buga ma wannan aikin.
Ai duk wani aiki yanzu har kiɗin shi ke yi, dan inda ka ji sabon waƙa ta ba ƙasa a farare.
A tura mai ita, ni ma zan je.
To in ma ban tura ma ba, in ka je kai searching Audiomack ko kuma all platforms.
Ka gaya masu kallon mu inda za a samu.
In kuka yi searching Ahmad Kainuwa, all platforms Ahmad Kainuwa, waƙoƙina duka za su sako muku.
Kowane platform.
To waƙa ta akwai waƙa ta ba ƙasa a farare, zaka ji dan yanzu majority ma waƙoƙina zaka ji ina ɗin KB kiɗin yake ma.
KB.
KB kiɗin yake yi. Naka ban da wani best producer da ya wuce KB Show.
KB ne kawai KB Show wanda irin za a ce.
Wanda dai ka sani KB Show ba.
So a irin waƙoƙin da kake yi yanzu, wani waƙa ne ka fi jin daɗi? In aka ce, in na ce haka, ina nufin irin fannin singing ko wani waƙar siyasa ko wani wannan, wani ka fi jin daɗi?
Ai kowanne ina taɓa kuma kowanne ina jin daɗin shi. Abin da yasa na ce haka, sai dai in ban yi niyyar yi ba, amma kowanne na ga dama zan yi.
Ok, ka ce cikin producers ɗin da ka fi so a ka fi jin daɗin aiki da shi shine wanda ka fara. Babu wanda ya taɓa ma aiki ne? Ce kai ba upcoming artist bane?
Ya, ni ba upcoming artist ba ne.
Kai Celebrity ne. Kuma mu ma mun shaida hakan saboda muna ganin da ake streaming irin waƙoƙinka da sound ɗinka idan ka saki. So muna so mu ji wani shawara zaka ba irin upcoming artist wanda ke tasowa yanzu kada su samu irin matsaloli daga iyayen gidansu haka.
Shawara da zan ba ma upcoming artist, musamman na cikin garin Katsina, saboda suna kawo min ƙorafe-ƙorafe da yawa. Upcoming artists ɗin garin Katsina da yawa suna kawo, don koyo an kawo min ƙorafi. Kawai shawarar da zan ba su shine su dage da aikin da suke yi, kada su sake su ce sai wani ya masu using sound ko sai wani ya musu reposting. Dan har dan Allah wani ma har kuɗi zaka ji ya ba da dan Allah yi mar reposting. In ce no, ba wai reposting bane, ka dage akan abin da kake yi. Kawai shawarar da zan ba su kawai yawa kawai
Mai da serious ka ɗauki. So masu kallo, kun dai ji abin da Ahmad Kainuwa ya ce, duk wani upcoming artist da ke tasowa, shi a shawarar da zai bashi, ya mai da abin da yake yi serious, ya jajirce sosai. In ka ɗauki abin da gaske, Allah zai dafa ma. So yawa majority irin muna zaune muna sauraron waƙoƙinka haka, za mu dinga jin kana yawan kiran sunan wata hajiya, ko hajiya ce ko baba za mu ce ko wannan, kana yawan cewa Anti Uwale.
Eh.
So daga jin sunan makatan da wata hajiya ce misali. So muna so mu ji wace ce ita a wurinka.
Eh, hajiya ce babba, Anti Uwale ke. Anti Uwale gida da waje, sunan ki ko a ina muka je, ka ko nan ka faɗi.
Anti Uwale. Gaskiya ne. So amma mutane da yawa sukan turo mana su ce babu Anti Uwale, waye waye, kawai kana dan samu ne, waye waye ka faɗi. Shin menene gaskiyan alamar?
Ai zuwa na Anti Uwale ta zo, ka ko akwai ta. Batun masu cewa babu ita, wannan maganganun muna jin su daban-daban, amma in nonsense mun maida su gefe ɗaya. Ka gane? Amma duk wanda ya ce ba Anti Uwale, ba haka bane, akwai ta. Saboda menene yasa nace akwai ta? Da akwai wani sabon shiri na ma da nake ɗauka wanda yanzu haka mun fara fidda shi, Abota ko Soyayya. Insha Allah idan masu kallo suka ci gaba da bibiya, da kwai wa Anti Uwale za ta fito a cikin shirin.
A zahiri za mu ga Anti Uwale.
Kwarai kam da
Ok, ni kana zan so in ga wannan Anti Uwale saboda abin ana To insha Allah za mu bi.
To sai ka bi shirin Abota ko Soyayya. Yana nan muna dora shi akan YouTube channel.
Abota ko Soyayya. So ku je YouTube channel din su ku yi subscribe ku gani, za ku ga Anti Uwale insha Allah.
Kwarai da gaske. Kwarai.
So akwai wani irin dan inkiya za mu ce wanda wasu artists ke using.
Zaka ji irin kamar DJ AB zai fara waƙa, zai ce DJ AB ne, Classic zai ce Arewa Mafia. Kai baka da wani dan inkiya da kake faɗi kafin a gane kai ne?
A'a, ai ni duk wanda ya ji, na farko dai akwai ita kanta Antu Uwala, na biyu kuma zaka ji na ce ba da shan mutum ba.
Kainuwa kenan da shan Allah. Okay, da ka ce haka za a gane kawai.
Ai tashi ne kawai da na ba da shan mutum ba yau.
Gama hawa ne. Ni ma kaina an tashi kaina yau. So zaka iya faɗa wa masu kallon mu irin sana'ar da kake yi bayan waƙa?
Eh, ina da sana'a.
Wani sana'a?
Amma sai dai ba wai irin sana'a da zan faɗi ba ne a nan. Ina da sana'a confirm bayan waƙa, duk da dai wakan shi ma
Ba ai shi sana'a ado ne. Me yasa baka so ka nuna sana'ar ka, tunda dai abin da kake son mutane su zo?
Sana'a ado ne. Ai ba irin wannan ba ce.
Okay, wace irin sana'a ce wannan?
Wannan sana'a ce wadda wasu can ke, wasu ke jagoranta. Yara ke
Ya kamata dai kai mana bayani, dan ni har gaba na ya haɗu da kace ba ka san mutane su sani, ka gane, kada a tunanin wani abu kace yi daban wanda ba wannan ba, ka san mutanen duniya.
Tunanin wannan tunanin ka kenan ko kuma tunanin
Ba tunani na ba, tunanin mutane da yawa. In ka ɓoye abin da kake yi, za a fara tunanin to kai DSS ne.
Tunanin mutane, tunanin wani A ni ba DSS ba.
Ya, kai DSS ne? In ba DSS ba ne kai, ka gaya mu sana'a.
Ina da sana'a da nake yi, amma ba zan iya faɗi a nan ba. Sana'a ne wanda kawai wasu ke jagoranta. Ni na tsaya a iya waƙa nan, su kuma can na ba wasu su yi sana'a.
Kai uwa kuɗin kawai ake baka.
Dar.
Okay, a jihohinmu na arewa, wani jiha ne ka fi samun, ya ma zan ce, fans?
Gaskiya ban da kamar Kano.
Baka da kamar Kano? Duk da Katsina garinka ne?
Ha kai, Katsina kuma ai gamawa ne.
Misali ka ce baka da gaban Kano, ai kuma Katsina ma ita ma a arewa take ko?
Ai kana mun magana wace jiha ce na fi samun masoya?
Duka. Katsinan, Kano, Abuja, ina ne a arewa na ce.
Sai kuma in ka ce haka kuma to ina zan bar gidan nan? In ta ina?
Ka gyara bayanin ka.
Katsina gida ne.
Na fahimce ka.
Dar.
So yanzu kafin mu je ga duba tambayoyin mutane da suka turo mana, dan so ka ɗan yi ɗan guntun jawabi kan irin wahalar da ake sha wurin haɗa show garin nan. Ba a komai, ba a komai. Ina ce ba a komai, ina nufin in za a yi wani, ba a wani sallah show da ake cewa yau gashi za ku yi ko wani abu, ya kuke ji irin a wannan lokacin?
A'a, ok, a nan garin?
Nan garin, ba Kano ba.
Ok.
Irin garin nan zaka ga ba wani fun fair da za a gayyato ku ku zo ku nishaɗantar da mu.
Eh to.
Wani mutane da yawa na son su gan ku.
Zan iya cewa kaman gaskiya garin nan ba a ɗauki irin wayannan abubuwan serious ba.
Dalili?
Ka gani? Sabida masu haɗa abin kamar ba su ɗauki abin serious ba, ko kuma in ce ba su ɗauke shi business ba.
Masu haɗawa ko daga gwamnatin garin?
To gaskiya da gwamnatin garin a ciki, saboda irin wasu jihohin zaka ga idan za a yi fafo, zaka idan
Za a yi fun fair ko wani abu.
yau Idan za a yi fun fair din, su masu haɗa show din za ga gadan-gadan suna da hanyar da za su je gurin gwamna.
Har gwamnatin, yawa.
Ka gane?
Har su kama musu ma.
Gwamna ya ba da gudunmuwa akan abin.
So wani kira za ka yi akan wannan?
To na farko dai su masu haɗa abin sai sun ɗauki abin a matsayin sana'a da kuma son ci gaban jihar. Ka gane? Abin da ke jawowa ka ga mu artist ba mu zuwa wa irin show ɗin da za ga an haɗa garin nan, na farko za ga idan mutum ya haɗa show, kawai ɗaukar kai ɗan garin shi ne.
Ba zai biya ka ba.
ba Zai ba ma batun biya ba, in za a yi ma magana ba za a yi maka ta respect ba, sakamakon ka yau, ka gani ka gani yau, ka gani gobe.
Kawai za a ga kawai kawai kai kayan wannan an saba ganin Dama an ce ido wa kare na.
Kuma dama majority za a gani Yawa.
Ya ce wanda ya saba gani.
Kuma majority za ga suna faɗin daman ni ban cika zuwa irin show show ɗin garin nan ba.
So me yasa baka zuwa?
Ba kuma wai rashin zuwa ba ne, a daga masu inviting ɗina ne zuwa event ɗin.
Irin Okay, yana ma daga dara.
Za ka ga duk wanda zai ma magana Daga dara da isaka.
Okay. Masu kallon mu, ku masu haɗa show.
Ni kuma sai in kalla ga wasu wurare can in za a kira ka Da ladabi da Ba ma da irin ladabi da biyayya suna ciki ma, tun ko a tsarin musulunci ladabi da biyayya correct ne, gamawa ne, ko ba haka ba?
Ana bin ka. Da biyayya. Gamawa ne, confirm.
To kuma sai ka ga in za a kira ka ba irin dan respect ɗin nan, kai ya akwai abun ba kuɗi, amma sai a ƙetare a ɗauko na wasu can, in suka zo a yi nan, a yi nan, a yi nan, ka gane ai? To kenan kai baka da wani muhimmanci a gurin su, ka gane? Kawai kai ana ganin ka, bari duk yanda aka ga dama a yi da kai. To shi sanya Ni kuma kaga abin da nake yi ba wai ina yi ba ne don in wani burge wani, ina yi ne don in burge masoya.
Okay, gaskiya ne wannan.
Su kuma kaga tunda sun yi kawai don irin faka-faka ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba kowa.
Gaskiya ne. Kowa ya san Ahmad Kainuwa ɗan Katsina ne. A matsayin ka na ɗan Katsina, shin baka da wani taro da kake tunanin kake expecting zaka haɗa kusa ko zuwa gaba, wanda zaka haɗa wanda za a ce an yi abin abu a gani?
Eh, akwai shi ƙwarai da gaske.
Ya kamata ka gaya masu kallon mu dan abin da muke so mu ji kenan. Ni ma ina so in ji.
Eh, masu kallon mu musamman na birnin Katsina, last time da wanda akwai cinema event wanda na haɗa, wanda na yi wanda aka yi a Dexview lokacin da na yi official video na wakan Kuna Mutu Zan Dawo.
Wanda aka yi a Dexview ko?
To yanzu haka muna shirye-shiryen yin official video na waƙar Kar Ku Raba Mu. Idan muka je muka dawo, insha Allah za mu haska shi a nan Katsina, wanda gagarumin taro ne wanda za a yi.
Wanda kuma ina tunanin kamar ba a taɓa yin shi ba. Daman kuma sinima show in dai a Katsina ne, gaskiya kamar zan iya cewa ni ne na farko wanda ya je bidiyo ya zo kuma ya haska shi, saboda kuma gaskiya a taron na ga wallah ƙwarai da gaske, sannan na ƙara tabbatar da Katsina gida ne.
An kashe kuɗi sosai.
A wannan bidiyo kuma ai gamawa ne.
Gamawa ne sosai. So yawa, akwai tambayar da nake so in ma kafin mu je ƙarshe.
Eh.
A yadda kake haka a harkar waƙar da kake yi, waƙoƙin da kake yi, a ina kake samun kuɗinka? Shin wace irin idan kai waƙa, wa ke biyan ka?
In ni waƙa, wa ke biya na?
Eh.
Streamers ɗina ke biya na.
Streamers ɗinka. Kana samun kamar nawa?
Kai, wannan kuma shi ma ba zan iya yi ba.
Ah, da abin da aka tambaye ka, mutumi na, sai ka ce kai ba za ka iya faɗi ba.
Yanzu fa nake ta baka bayani kala.
Eh, ai misali a cikin streamers.
Akwai wani sirri wanda zan faɗi amma ba yanzu ba, ka gane?
Misali, Sai zuwa gaba.
Sai zuwa gaba kaɗan.
Okay, akwai wata waƙa ko album da kake so ka saka ma masu kallon mu?
Eh, akwai Album ɗina da nake shiryawa wanda shi ma zai zo ba jima, amma dai kafin shi akwai official bidiyon waƙar Kar Ku Raba Mu da zan saki ba da jimawa.
Masoyanka? Kar Ku Raba Mu. Yawa, dama wannan waƙa da daɗe ina jin haushin ta ni kai. So yawa, wani shawara zaka ba irin mutane masu tasowa, irin yara masu tasowa ba san su zama kamar ka?
To, na farko dai, cikin shawarwarin da zan ba da, dole sai an bi iyaye.
Dole sai an bi iyaye.
Kwarai da gaske.
Okay, mu kan mu su muka bi.
Ka gane. Yawa, to ni ma iyayen ne suka ja da addu'a su muka kai haka, ka gane? Ba wai kawai dabarar mu ba ne da wayon mu.
Gaskiya ne. Gaskiya
A bi iyaye, abin da suka ce a yi a yi, sai kuma abin da ka sa gaba ka dage, insha Allah nasara na nan tafi ko ba yanzu ba.
So mun gode sosai. Wani fata zaka yi ma Voice of Katsina?
Gaskiya mutane na, musamman na cikin birnin Katsina, ina ganin wallaf, ina godiya don ko sabon waƙa na da na saki, Gulma, mutum na farko da ya fara sauke waƙan nan dan Katsina ne. Gaskiya ina yin mutanen Katsina ƙwarai da gaske, mutanen mutane na ne, jini na ne ma zan ce.
Okay, gidan jarida da suka gayyato ka yanzu, wani fata zaka yi musu?
Eh. Eh, fatan da zan masu, su fi haka.
Su ba haka. Ba wani shawara da zaka ba su?
A shawara kuma wannan zan ba da daga baya.
Zaka ba gidan jarida da suka gayyato ka daga baya.
Zan ba da shawara idan aka Yau Akwai shawara ta musamman.
Okay, private zaka ba da. Okay, so zaka iya rera mu waƙa yi Kar Ku Raba Mu, saboda waƙa ni ina jin ta har yanzu. Tun har yanzu ina jin waƙa, ka dan rera mana ita kaɗan kaɗan.
Ba ni barin ta, duk da na ji wasu na ta zuga ta, daban-daban da kuɗin matagata, ban sana'a na ce waƙa ce sana'ata, ai wala ta ce ka ƙara riƙe ta, addu'an mamanka za ta ƙara ɗaga.
Ko dai mu tashi ma mu dan taka kawai. Ai abin da
Duk maganganun su kasa sare kafarka, za su ringa bi suna ta kushe nufinka, za su zama taki, za ka girba irin.
Na so in iya waƙan nan, za a turo man lyrics nan ni ma in samu in iya. So ina da tambaya ta ƙarshe, daga ita insha Allah mu rufe.
Eh.
Mutum biyu.
Mutum biyu.
Mutum biyu zaka zaɓi ɗaya.
Eh.
Tsakanin Anti Uwale ko Badoski. Kada ka ce ba za ka zaɓa ba.
Cikin Anti Uwale ko Badoski?
Yeah.
Shi dai Badoski.
A kawai ka gaya mana mutum ɗaya muke so ka zaɓa.
Anti Uwale.
Anti Uwale.
Ai abin da yasa gida da waje ce.
Okay, ita kawai tana spending sosai.
Ita ko ina ne sunanta, ko a ina muka je.
Ko ina a ina kuka je. So halinta guda uku muke so ka gaya mana.
Anti Uwale. Gaskiya Anti Uwale halinta guda uku: na farko kyauta, tausayi, musamman dai tausayin nan.
Jin tausayi, tana tausan ka sosai.
Tana Tana da tausayi sosai.
Kai ko jama'a duka take
A jama'a baki da. Sai kuma kyauta.
Ka ce kyauta daga farko ai.
Ok, na faɗi kyauta?
Eh.
Na faɗi tausayi. To sai yawan bautar Ubangiji dan two times ɗin zan Ka haba.
Ta riƙe Allah Tana sallah kawai da ka kira ta.
Gama ne.
So za ka yi ban kwana da masu kallon mu.
To a madadina da kuma ita kanta Antin Uwalen, ina wa musu yana da ke ko ina fatan alkhairi. Ma'assalam.
So mun gode sosai. Anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Bakon Mako. Insha Allah za mu kawo muku wani sabon celebrity.